Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ya ‘yan uwa musulmai maza da mata na Najeriya da na ƙasashen waje masu sauraron shirin Daɗin Kowa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Alhaji Mato Yakubu, wanda ake kira Malam na Ta'ala mai sittin goma. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu ikon muka fara Daɗin Kowa sabon salo tun daga episode na 1 har zuwa na 104, yau 18 ga watan 4, shekara ta 2019, yau ranar Alhamis mun kammala shirin Daɗin Kowa sabon salo. Muna roƙon jama'a kuma masu kallo, kurakuran da muka yi sai a yafe mana, abin da muka yi daidai kuma a yaba mana. Saboda haka za a ci gaba da wani shirin sabo nan da zuwa wasu watanni. Idan da rabonmu a ciki za ku ga an neme mu, idan ba rabonmu kuma wasu za su zo su ɗora. Daraktocin Daɗin Kowa da marubuta labaran Daɗin Kowa, ba abin da za mu ce muku da gidan talabijin na Arewa 24 da ke jihar Kano, kun taimaka mana mun samu suna a duniya, kuma a sanadin Daɗin Kowa sabon salo mun samu abin kanmu, kuma mun shiga jama'a, duniya ta ƙara saninmu. Allah ya saka wa gidan talabijin na Arewa 24 da albarka, Allah ya saka daraktoci da albarka, Allah ya saka marubuta labarai da sauran management. Duk wanda yake Arewa 24 muna masa fatan alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Ni ne Malam na Ta'ala mai sittin goma. Allah Ubangiji ka maimaita mana wani. Amin summa amin.